Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen da ke cikin wannan gida mai albarka, muna muku fatan alkhairi, fatan kuna lafiya. Kwana biyu kun ji mu shiru sakamakon ayyuka da suka yi mana wa yawa. Amma cikin ikon Allah, yau mun samu lokaci muka ce ya kamata mu zo mu tofa albarkacin bakinmu. Yau sirrin da za mu bayar sirri ne wanda yake da matuƙar muhimmanci sosai da sosai, kuma sirri ne mai muhimmanci sosai wanda ya kamata ace za ku saurare shi kuma a yi aiki da shi. Mafi yawanci yanzu abin da muke fama da shi, kamar mutum wadda zai yi wa yarinya wahala sosai da sosai, sun yi alƙawarin aure, amma daga baya wani wanda ya fi shi arziki ya zo ya ƙwace ta. Ko kana da ubangida wanda kun yi wahala da shi sosai da sosai, an tara abin duniya, amma kuma ya zamanto cewa baya baka dama, ko kuma ya yi watsi da kai, ya samu wasu waɗanda da su ake damawa. Ko kina da miji wanda yana da kuɗi, amma kuma ya zamana cewa gaba ɗaya baya sakar miki, ke da ya kamata tun da ba shi da komai kuke tare da shi, amma yanzu ya zo ya yi arziki, amma kuma ke an watsar da ke a gefe. To da irin waɗannan matsalolin, insha Allahu, in dai aka yi amfani da wannan abin da za mu bayar, to cikin ikon Allah za a samu waraka sosai da sosai. Abin da za a yi shi ne, za a samu allo, za ka samu allo, sai a rubuta Yasin ƙafa ɗaya, duk ƙarshen aya sai a sa sunan wannan budurwar da ta yi wannan butulcin, ko sunan wannan ubangidan, ko sunan wannan mijin. In aka sa, shi kenan, sai a samu farar kaza. An wanke rubutun, sai a samu farar kazan nan sai a yanka ta. In aka yanka ta, sai a dafa kazan da wannan ruwan rubutun. Za a cire duk wasu abubuwa, kayan ciki da sauransu. Za a dafa. In aka dafa, to shi kenan, insha Allahu sai a zauna sai a ci. Ba za a fasa ƙashi ba, ƙashin sai a tattara shi. A samu waje mai sanyi sai a binne wannan ƙashin. In aka binne, to insha Allahu wannan abin da aka sa a gaba, to insha Allahu gaskiya za a ga abin mamaki sosai da sosai. Sannan tsawon kwana 7 za a dinga yin sadaka da abu mai zafi kamar masa haka. Eh, za a dinga yi insha Allahu, to za a ga biyan buƙata sosai da sosai. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan namba kamar haka: 08068241533 insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.